Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala. Darasi na farko a karatun littafi al-aqidatul wasitiyya, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abd Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi ko thumma ad-Dimashqi al-Hanbali rahimahullah. Ƙididdigar kwanakin wata muna Rabi'ul Awwal, wata na da kwana 4, hijira tana da shekara 1444, daidai da 30 ga watan Septambar, suka ce miladiya 2022. Wannan littafi na al'aqidatu alwasitiyya yana ɗaya daga cikin muhimman littattafan aƙida. Ahlus sunnati wal jama'a a da'awarsu ba abinda suke kula da shi kamar karatun tauhidi da aƙida. Kuma wannan ya samo asuli ne daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi a da'awar shi ba abin da ya baiwa muhimmanci kamar tauhidi da aƙida. Sheikhul Islam a lokacin shi aƙidu da bid'o'i da firaq sun yawaita sosai. Fitinar Tatar waɗansu jama'a ne wadda Allah ya jarrabi al'ummar musulmai da su, waɗansu fitinannu ne. Fitinarsu ta yawaita a lokacin jahilci da kaza-kaza da sauransu. Duk da rubuta al'aqidatul wasitiyya ɗan gabaci babbar fitinar da shekaru. Wani mutum da ake ce ma Radiyuddin Alwasiti, Radiyuddin Alwasiti shi ne ya zo wajen Sheikhul Islam yake ce mishi yana so ya rubuta mishi wani littafi na aƙida wanda zai je ya rinka karantar da iyallan shi da mutanen gidan shi. Yana so ya rubuta mai littafi wanda yake bayanin aƙida ingantacciya wanda zai zuwa ya rinka koya mutanen gidan shi. Asali shi ba ya nema ba ne dan ya je ya karantar da al'umma, a komai daga gida ake fara, ya fara karantar da gidan shi da al'ummar shi. Sheikhul Islam ya ce mishi ba buƙatar haka, malamai sun riga sun yi rubuce-rubuce kan aƙida, ba buƙatar shi sai ya yi rubutu. Ya ce a naka rubutun nake so. Asulin Wasit gari ne wanda ana cewa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi shi ya kawo shi. Shi ke ya rubuta mishi wannan littafin na al-Aqidatul Wasitiyya, wannan ya bashi. Wannan sunan na al-Aqidatul Wasitiyya haka sunan yake, Sheikhul Islam da kanshi haka ya kira ta. Kuma tun a lokacin Allah ya sanya ma littafin ya yi albarka, ya yaɗu a duniya tun a lokacin shi, tun yana da rai. Ya yaɗu a ƙasar Iraki, ya yaɗu a ƙasar Sham, ya yaɗu a ƙasar Misra, ya yaɗu sosai. Littafin ya samu karɓuwa. Wannan littafin in mutum ya karanta Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 3, Sheikhul Islam ya rubuta munazara wanda mutane muke cewa muƙabala a yau, muƙabalar da aka yi da shi kan wannan littafi. Saboda kun san Sheikhul Islam Allah ya jarrabe shi a lokacin bid'a ta yi yawa, ɗan bid'a kuma so da yawa suna ƙoƙarin su ɓata alaƙa tsakanin malaman sunna da gwamnati. Suka je suka yi ta fatawoyi daban-daban, waɗansu suka ce jinin shi ya halatta, waɗansu suka ce ya yi ridda, waɗansu suka ce ya zo da sabuwar aƙida, ababe da yawa. Shugaban musulmai a lokacin sai rubuto takarda ga wakilin shi, gwamnan shi ko kuma shugaban shi da yake ƙasar Dimash. Ya ce mutumin nan da ake ta kawo ƙarar shi, malamai na kuka da shi, ya kamata a kira shi a zauna da shi. Shi ne aka yi zaman bazata, aka gayyato manya-manyan malamai, dukkan mazhabobi guda huɗu, da malaman Malikiya, da na Hanafiya, da na Hanabila, da na Shafi'iyya, duk aka gayyato su, da alƙalai, duk wani malamin da yake ji ana ji da shi, sai da aka gayyato su. Aka ce bayan sun zo sun taru sai aka ce mishi to wannan zaman malam saboda kai aka yi shi. Kaga matsalar in baka shirye kullum ko? Amma in kana shirye la ya aka zo aka zauna aka tattauna, yayi bayanin duk abin da ya faru. Shi yasa ya Na daga cikin abin da za su taimaka maka wajen fahimtar wannan littafi sosai, karanta waccan munazara. Tunda akwai ababen da suka yi suka game da littafin wanda ya ba da amsa a kansu. Shi yasa Ibn Rajab lokacin da ya zo yake bayani kan al-aqidatul wasitiyya, da ya bayani kan munazara, ya ce taron bai watse ba sai da aka yarda da cewa wannan littafi aqida ce salafiyatun sunniyya. Ya cika yana kan aqida ne wanda yake ta mazhabin, wato littafin ya ƙunshi aqidar Ahlus sunna da kuma manhaji na ainihin as-salaf as-salih. Wannan littafin malamai sun kula da shi sosai, musamman a wannan zamanin namu. Dan a can da baya ba taɓa sharhin wannan littafi ba a rubuce. Wala Allah wannan yana da sabubba, saboda littafin kalmomin shi ba waɗansu wahala gare su ba. Sannan kuma wanda ya rubuta ɗin muhaƙiƙi ne, galibi wanda yake da tahqiqi in ya rubuce rubuce maganganun shi a bayyane suke, ba su cika buƙatar wani dogon sharhi ba. Sai dai littafin ne yana da wata ɗabi'a, kamar da shi Sheikhul Islam yake cewa duk wata jumla da ka gani a ciki to akwai manufar da gare ta. Kamar duk abin da ya kawo ciki ba wai abu ne wanda ya yi shi haka kawai ba, akwai ma'ana, ko ka fahimce ta ko baka fahimta ba. Duk wata ka'idar da zai kawo to akwai inda suka saba ma Ahlus sunna akan ta. An fahimta. Sannan kuma waɗannan malaman da aka tara, ka dubo ba irin wannan ƴan kuci ba mu ba ne wani yanzu. A lokacin ya aka ce wani alƙali ne, to in ka ƙwanƙwasa shi alƙalin ne. Ya aka ce wani shine muftil Hanabila mai fatawa a mazhabar, to malamin ne. Amma ya ce ya ba su shekara 3, shekaru 3, ya ce su je su yi muraja'ar wannan littafin. Harafi guda in suka samu wanda ya ci karo da kitabu sunna da fahimus salaf salih su zo zai tashi a kai. Harafi guda. Kuma malamai ne aka ba wannan shekara 3. To har ya rasu ne ba wanda ya ba da amsa. Wanda galibi a lokacin hasada ce suke ta yi mishi da sauransu. Ya ga jarraba an rihe shi a kurkuku har so 7. So ɗaya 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 Shekul Islam na gidan har so 7. A ciki ma ya mutu. A gidan kurkukun ma ya rasu, a gidan kwaso. Shekul Islam ya rasu. To malamai da suka fara shuruhat, akwai shuruhat masu yawa. Za mu ga yalla koda guda biyar, illa shuruhat ɗin sun yi guda 20 wanda malamai suka yi. Mafi mahimmanci inda ka samu waɗannan guda biyar ɗin, to insha Allah za su wadatar da ni. Na farko, wannan sharhi na Sheikh Salih Al-Fawzan. Sharhin Sheikh Salih Al-Fawzan yana da fa'ida ga ɗalibi sosai, saboda me? Shi bai tsaya ya kawo mafi yawa, bai tsaya ya kawo maganganun ‘yan bid'a ba da ababen da khilafin da suka yi ma'ahalus sunna sabanin su da sauransu. Abin da ya kula da shi, yayi maka bayanin ma'ana ta littafi na ɗaya kenan. Sannan da ƙoƙarin kawo dalilan da malam ya gina maganganun shi akai. Dalilan Ahlus sunna akan masailin da waɗansu su malam bai tsaya bayanin kawo dalilai ba, bai tsaya kawo ayoyi ba da sauransu. Kenan al-mubtadi bil hamza la bil ayn, ba da ainun ba, al-mubtadi ɗalibin da yanzu ya fara karatu ko mutawassit wanda yake tsaka tsakiya, sharhi na farko da ya kamata kai tarkizi akan shi ne wannan. In muka ce al-mubtadi'u da ainun dan bid'a kenan, al-mubtadi kuma yanzu wanda yanzu ya fara karatu. To wannan sharhi yana da kyau. Sannan sharhi na biyu akwai sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin, wanda waɗansu suna buga shi a mujalladi ɗaya, waɗansu buga shi a mujalladi biyu, wanda sharhi ne mai kyau. Daman Usaimin ai an san shi a wajen sharhi, kusa in yi sharhin littafi zaka ga ba abin da yake bari. Jazakallahu khairan anil islam wal muslimina. Wannan sharhi na biyu kenan. Sharhi na uku akwai sharhin Salih Ali Sheikh. Salih Ali Sheikh yana daga cikin malamai muhaqqiqun, sannan kuma malami ne mutafanni wanda yana da tahqiqi da zurhi game da sanin aqida da tauhidi da tafsiri da lugha da sauransu da usulul fiqh. Yana da malami ne wanda Allah mishi baiwa sosai. Shi ma yana da sharhi akan al-aqidatu al-wasitiyya. Sharhin shi ma muhimmin jiddan. Guda nawa na gai? Guda uku. Akwai sharhi na huɗu, shi da at-tanbihatu saniyya na Sheikh Abdul Aziz Al Rashid ko Al Rushaid. Abdul Aziz mai littafin at-tanbihatu saniyya, kusan wannan littafin shine mafi kyawun shuru. Sheikh Salih Ali Sheikh abin da ya gai kenan, yake cewa mafi kyawun shuruhat wanda Yake ba ɗalibi nasiha da shi game da sharhin wannan littafi shi at-tanbihatu saniya. Kana magana ne? Aiwa, Sheikh Salih Fawzan? Aiwa. Da haka at-tanbihatu saniya yana da fa'ida sosan gaske, fawaid masu ɗimbin yawa zaka samu in kana karanta shi. Sharhi na huɗu kenan ko? Sharhi na biyar akwai sharhin Khalil Harras. Sharhin Malam Khalil Harras wanda shi ma sharhin shi yana da fawaid sosan gaske, wanda malami ne sananne a cikin tahiyar Ahlus sunnati wal jama'a. To wannan abin da ya shahi shuruhat ke. Bayan haka sai malai ce Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jinkai. Malai ya war littafin da bismillah. Kamar yadda muka sha faɗa a babin rubutu, abin da as-sunna shi a wara da bismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa, ya ce dukkan sakonnin da annabi ya tura da ya bibiye su, ya ce gaba ɗayan su annabi ya fara ne da bismillah alaihi salatu wassalam. Na daga cikin abin da ke ba da shaidu akan wannan hadisin Herakla, wanda annabi da ya tura mishi sako ya fara shi da bismillah. Sannan alqur'ani harkon shi in ka buɗa suratul Fatiha ne, Fatiha kuma harkon ta ita ce bismillah. Balma waɗansu malamai na ganin cewa bismillah ma aya ce a cikin Fatiha. Kenan fara da bismillah yana da muhimmanci sosai. Amma in jawabi ne za ka yi huɗu ba ko wa'azi, to shi wannan da hamdala ake fara. Khutbatul haja, annabi sallallahu alaihi wasallam da ita yake buɗe jawaban shi, innal hamdalillah ko kuma alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Bude huɗu ba ko wa'azi da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan khilafus sunna ne, ya saba mu sunna. Ba nan ba ne wurinta. Kun san wani lokaci mutane sukan kyautata abu da tunaninsu ne ba da shari'a ba. Yanzu misali, in ka zo za ka karanta Qur'ani, sai Allah ya ce fasta'iz billah, kai isti'aza, to a nan sai kai isti'aza. Annabi ya yi ka sanin ma'anar isti'aza, amma in ya zo huɗu ba bai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya fara da innal hamdalillah. Ya yi ka sanin ma'anar ta, amma in ya zo za a rubuta mishi sako da zai aikawa, in yana imla'i, yana shiftar, yana diktan saƙon da za a yi, da bismillah ake fara. An fahimta? To yanzu sai ka isko misali mutum zai fara kiran sallah, sai ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar. Kaga wannan ba wanda ya saka. Kawai in ka zo zaka yi kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar da shi ake fara. Ko in za a yi kama kashi mutum ya fara astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga wannan duk ƙare-ƙare ne a cikin addini. An ce in zaka yi kama, annabi ya ga cewa zaka yi Allahu akbar, Allahu akbar, kai iqama. To ba abin da zaka yi kayan wannan, la bismillah, la istighfari, la isti'aza wala sauransu. An fahimci wannan? Tayyib. Bayan wannan sai malai ce alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdu wato dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Alhamd shine godiya. Dukkan godiya gaba ɗayanta ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. A cikin Alkur'ani alhamdala ta zo da yawa a wurare daban-daban. Amma dai al'alif ɗin nan da allamu malamai sukan ce listighraqul jins. Me istighraqi? Shine in ka ce alhamdu, dukkan nau'ukan godiya gaba ɗayansu a tattaransu, jimillarsu gaba ɗaya duk sun nutse a cikin wannan maganar. Ka tabbatar da su ga Allah shi kadai. Shi yasa ba a ce ma wani alhamduli fulan. Kamar ka ce alhamdulillah rasul, wannan bai halatta. Amma kana iya aiki da fi'ili, ka ce hamattu fulana, na gode ma wani. A kana ya halatta ka ce ka gode, wani maka ce ka gode, amma in ka ce mutum na gode, ba kai mai addu'a ba. Abin da yake ka ce mai jazakallahu khairan. Annabi ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw an qad kafatuhu. Wanda ya muku alheri, annabi ya ce ku ramka mishi. In ba ka da abin da zaka ramka mutum alheri da shi, to sai ya ce kai ma mutum addu'a, kai ta mishi addu'a har ka ga cewa lalle yanzu ka mishi alheri, ka saka mishi. A wani hadisi annabi cewa yake duk wanda ya maka alheri kace mai jazakallahu khairan, to ka kai matuƙa a wajen yabo da godiya. Shi yasa a ɗabi'ar magabata, idan mutum ya baka kyauta ko ya maka wani alheri, sai ka ce mai jazakallahu khairan. Shi yasa Aisha ta kasance idan ta yanka dabba ta raba a kai makwabta, Ko ta raba wani abinci ko wani alheri aka kai ma mutane. Dan aikin takan tambaye shi mi suka ce? Ce a sun ce jazakillahu khairan. Sai ta ce to su ma jazahumullahu khairan. Kamar yadda Ibn Sunni ya rawaito wannan. An fahimci wannan? Yawwa. Kenan ba a ce alhamdulillah fulan, amma kana iya ce hamadtu fulanan, kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen wannan bayani da irin su Sheikh Salih Al-Fawzan. Malai ce godiya ta tabbata ga Allah allazi arsala rasulahu, wanda ya aiko manzon shi bil huda da shiriya wa dinil haqqi da kuma addini na gaskiya. Rasul shine mai manzo, wanda rasul yana da bambanci da annabi. Rasul yana da bambanci da annabi. Wannan ita ce magana mafi shahara a wajen malamai cewa akwai bambanci tsakanin ar-rasulu da annabiyu. To me ar-rasul, me annabiyu, shi ma suna da maganganu da yawa. Amma wadansu sukan ce ya ka ce annabiyu shine wanda an mai wahayi amma ba a ce ya gaya ma kowa ba. Me dalilin ku? Suka ce a annabi lokacin da aka saukar mai da ikra ya zama annabi ko bai zama ba? To amma wa aka ce ya gaya ma? Shine kawai aka ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqa zuwa ayoyin nan guda biyar. Amma yaushe ya isar da sako? Lokacin da ya zama manzo. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, to ya zan rasul kenan. An fahimci wannan? Yawwa. Wadansu suka ce a'a, annabiyu shine wanda an turo shi, an aiko shi, amma bai zo da littafin kanshi ba, bai zo da wani sabon littafi ba. Shi kuma ar-rasulu shine wanda aka bashi littafi. Arsalahu bil huda, alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah ya turo annabin shi da shiriya wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. Anan malamai suka ce al-huda ita ce al-ilmun nafi, ilimi mai umhani, ba wa ilimi kawai ba, ilimi mai umhani shine al-huda. Wa dinil haqq, addini na gaskiya shine al-amalu salih, aiki na gari. Kenan waɗannan ababe guda biyu su annabi ya zo da su alaihi salatu wassalam. Ya zo da ilimi mai umhani wanda shine shiriya, sannan ya zo da addini na gaskiya wanda shine ayyuka na ƙwarai. Ko aljanna ai sai an yi waɗannan guda ababe guda biyu. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sai da al-imanu wal amalu salih. Duk da aikin naka ko da ka yi shi ai bai kai sai aljanna ba, sai dai Allah yana baka aljanna ne saboda rahama. Manzo Allah ya ce ba wanda aikin shi yake sa shi aljanna. Aka ce manzo Allah hadda kai ce hatta ni, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamar shi. Li yuzhirahu ala ad-din kullihi, domin ya bayyanar da wannan addinin. Yuzhirahu, ya bayyanar da shi, ko ya ɗaukakar da shi, ko ya taimake shi, ala addini kullihi, akan sauran dukkan addinai gaba ɗaya. An fahimci wannan? Wannan ai daidai yake da aya a cikin Qur'ani ko? Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun walau karihal kafiruna. To miye liyuzhirahu, miye izharu ad-din? Wannan zuhurin so da yawa in ana bayani kan shi mutane ba kowa ke hararo ma'anar shi ba. Yanzu hatta hadisi annabi da yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirina, ba za a gushe akwai ta'ifatul mansura wanda bayani zai zo akan ta, ba za a gushe ba kullun cikin al'umman na akwai wadansu jama'an da Allah yana taimaka musu, zahirina, za ga a bayyana suke, ko ka ce zahirina suna samun taimakon Allah, ko kuma Allah yana ba su ɗaukaka. Me ake nufi da samun ɗaukaka? Zuhur ɗin nan, zuhuri malamai suka ce ma'ana biyu gare shi. Akwai az-zuhur bil quwwa, su bayyana ta yadda ƙarhin su zai bayyana, ya zama to suke juya tahiyar duniyar misali. Yana nufin juya tahiyar duniya ta harkar mu'amala, suke jagoranci, suke da ƙarhi, mutane sun tabbatar da cewa suke jaye da mutane ko abin da ya kama da haka. Kamar yanzu daulolin musulunci da suka gabata, an yi lokacin da a mataki na duniya kowa ya yadda musulunci yana da ƙarfi. Don waɗannan lai European da suka bayyana daga baya, wannan su an ma gama duniyar mulki ko da suka bayyana. Asalin waɗannan turawa ƙauyawa ne, karatun su ma a wajen musulmai suka yi. Amma yanzu kun ga su ya suka yi mana, da suka karɓo ilimin sai ba su je suka kwanta ba, sai suka je suka yi mai hidima, sai aka waye gari muku mun yi kwana.
Ka san kamar ɗan talaka ne da ɗan mai kuɗi. So da yawa ɗan mai kuɗi sai ga to shi wahalar mi zai me ake so a yi wahalar kan shi ba kuɗin ba, to baba ya tara. Kawai sai ga ya miƙe ƙafa ya yi kwana. To wani yana zuwa shagon babanka yana aiki, yana dako, yana koyan sana'a. To a nan zai koyi sana'a, in ya iya zai je ya ja shago, kai kuma kana nan kana ce akwai kuɗin. Baka iya sana'ar ba. Radda baban naka ya mutu, kuɗin sun dawo hannun wa. Baka iya ba, to shikenan ya je ya sai gida na, ya sai mota na, ya ga wannan mace ba ta kuɗi ya kan. Kayan a ce shekara 1, 2, 5 kuɗin sun watsi, dan daman bai iya sarrafa su ba. To abin da ya faru ga musulmai kenan. Wa illa in ka karanta Andalus, a daular musulunci da aka yi a Andalus, da ilmummukan da aka samu, da haɓakar da aka ba ilimin addini kaɗai ba, hatta wani lokaci ilimin shilme ma, irin su falsafa da sauransu, sai da tura suka yi zuwa koyon karatu wajen musulmi. To ma'ana dai abin da nake so in ce, bayyanar musulunci ko bayyanar musulmai ko bayyanar da'awar musulunci iri biyu ce. Akwai lokacin da bayyanar yana bayyana da ƙarfi. Shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yayi aiki da takobi, ya buɗe garuruwa. Bayan annabi khalifofin shi suka yada musulunci ya shiga garuruwa, aka karya daular Rumawa, aka karya daular Faris, musulunci ya zama to shine mai ƙarfi. An fahimci wannan? Wannan ta ɓangaren alquwwatu kenan. To akwai az-zuhur bil hujjati wal bayan. Samun ɗaukaka da bayyana ta ƙarfin hujja da dalili. A yanzu a mataki na duniya, kusan da musulmai da kahirai wanne ya ƙarfi? A yanzu. Su a yi fisansu mondial yanzu? Kahirai ne. Kun gayi ko ba daɗi? Kahirai ne. Amma yanzu da mu da su ta ɓangaren ƙarfin hujja da dalili wanne yawar ƙarfi? Mun yi su ƙarfin hujja. Musamman ahalu, duk inda kaga ahalus sunna sai dai in jahili ne. In ka tara mai malaman bid'a 1000, wallahi shi kadai zai rinjaye su. Haka in ka tara duk kahiran duniya, ba su isu ci galabar musulmi ta ɓangaren ƙarin hujja, sai dai in musulmin ne jahili ba ya da ilimi. To li yuzhirahu ala ad-din kulli, ala ad-din kulli, zuhur ɗin nan yana iya zamantowa bil quwwa, yana iya zamantowa bil hujjati wal burhan. Yawa ya ce wa kafa billahi shahidan, Allah ya isa ya zamanto shaidu. Wato tabbatar da cewa addinin nan gaskiya ne, tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ne, shaidun Allah kawai ya isa. Saboda sunnar Allah ta gudana akan cewa duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne kuma ba Allah ya aiko shi ba, to sai Allah ya kunyatar da shi. To a ce mutum ya zo ya ce shi annabi ne, bai taɓa karatu ba kayan haka, bai iya rubutu, bai iya karantawa, ya zo da littafi ya ce wannan daga Allah yake, kuma Allah ya bar shi, ya rayu, ya ci galaba akan mutanen Makka, ya zo Madina ya kafa daula. Bayan rasuwar shi, mabiyan shi, addinin ya ƙara haɓaka ya ci gaba. Manya-manyan ƙasashen da ake ganin su ne fisansu mondial a lokacin ɗin, irin su Farisawa da Rumawa, aka zo aka karya daulolinsu, addinin ya taɓaka ya ta ci gaba har yau akwai shi, Allah bai kunyatar da shi ba. Wannan ya yarda Allah da wannan na nuce Allah da kanshi ya ba da shirin gaskiyar addini. Amma idan ba ka yi, za ku ga duk wani makareci da ya zo ya ce shi annabi ne, ba shi ai shekaru, wani ma ba shi ‘yan kwanaki, za ga Allah zai kunyatar da shi. Irin su Mirza Ahmad Gulam, irin su Al-Aswad Al-Ansi, irin su Sajah, irin su Musailamatul Kazzab, wannan duk sai da Allah ya kunyatar da su saboda ba shi ya aiko su ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim yana tattaunawa da wani Kirista. Kirista ya ce mishi, mi zai nuna mai cewa ya yarda da cewa musulunci gaskiya ne? Ya ce tabbatuwar wannan annabin da zuwan da ya da har ya rasu bai yi kunya ba, kuma har yau addini shi na ci gaba, wannan kadai ya isa ka zama hujja, ya zama tuma hujja. Ya ce tarihi ya nuna duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne ba annabi ba ne, Allah kuma ya tarda shi yake. Shi kenan kiristan ya shi maimakon ya musulunta kawai sai ya rude, bai yarda ba, amma ya tabbatar da cewa eh, abin da aka yi din gaskiya ne. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida. Yace ina ba da shaidun cewa ba wanda ya cancanta abu, ashhadu, ina ba da shaidun cewa Allah ilaha illallah, ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Shine ma'anar la ilaha illallah, ba wanda ya cancanci a bauta mishi da gaskiya sai Allah. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba, to bautar da ake mai ƙarya ce, ba gaskiya bace. Wannan abun annabi ne Ko mala'ika ne, ko manzo ne, ko aljani ne, ko ko ma mene ne. Allah kadai ake bauta ma da gaskiya. Yace wahdahu, shi kadai, wannan taukidi ne, ƙara ma magana ƙarfi ne. La sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya. Baya da abokin tarayya cikin ibadar shi. Iqraran bihi, ina mai tabbatarwa da shi. Al-iqrar shi da i'tiraf, tabbatarwa. Wa tauhidan, kuma ina mai kadaitar da Allah. A wahada yuwahhidu tauhidan shine tauhidi. At-tauhid shine ja'alu shay'i wahidan, kamar da abu ya zamanto guda ɗaya, shine tauhidi. Wato ya zamanto Allah kadai kake bauta ba. Kun san da cewa daman tauhidi ya kasu gida nawa? Gida uku. Muna da tauhidul rububiyya, muna da tauhidul uluhiyya, muna da tauhidul asma'i was sifat. Duk da yake malamai suna kasa tauhidi salo biyu suke wajen kasa tauhidi. Akwai masu kasa tauhidi gida biyu kawai. An fahimta? Su ce tauhidu al-ma'rifatu wal ithbat. Tauhidul ma'rifa wal ithbat. Tauhidin ilimi na sani da tabbatarwa. To wannan tauhidin da al-asma'u was sifat da ar-rububiyya sun shige a nan. Su biyu ɗin nan su ake cewa tauhidul ma'rifatu wal ithbat. Amma tauhidul qasd wat talab shine tauhidul uluhiyya. Waɗansu malamai gida biyu suke kasa tauhidi ne. Daga baya lokacin da saɓani yayi yawa cikin al-asma wa sifat da sauransu, sai malamai suka kasa tauhidi, ko kuma in ce waɗansu kasa gida uku. Sai su ce tauhidul rububiyya, uluhiyya, al-asma'u was sifat. Ya ga ce uluhiyya shine ka kadaita Allah cikin ayyukanka kai da kake, sallarka, azuminka, hajjinka, addu'arka, bakancanka, sujadarka, yankanka da saura. Wannan uluhiyya kenan, naka ayyuka. Rububiyya kuma ka kadaita Allah cikin ayyukan shi, shi da Allah, shi Allah ayyukan shi da yake. Yana saukar da ruwa, yana hitar da tsiro, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke ba da lahiya, shi ke karishin lahiya. Waɗannan ababen gaba ɗayan su ayyuka ne na Allah. To kada ka haɗa Allah da wani a cikin su, ka ce akwai mai saukar da ruwa da ba Allah, ko akwai mai ba da lahiya da ba Allah. Sai al-asma wa sifat, Allah yana da sunaye, Allah yana da sifofi. Wannan malam zai zo ya bayani mai yawa akai. Sunayen Allah da sifofin Allah ka tabbatar da su. Wannan shine tauhidu al-asma wa sifat. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina ba da shaidun cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, ko manzo Allah alaihi salatu wassalam. Wannan shine ɓangare na biyu na kalmar shahada, yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne, manzo Allah. Muka ce waɗannan siffofin guda biyu ba yaban da za ka yi ma Annabi kamar su alaihi salatu wassalam. Shi ne ka ce mai Abdullahi wa rasulu. Da ka ce Abdullahi bawan Allah ne, ya nuna kenan ba shi ake bauta ma ba. Wa rasuluhu ya nuna cewa shi manzo ne wanda Allah ya aiko. Duk da kalmar ubudiyya, ya ga ce al'ubudiyya, kalmar al'abdu bawa, waɗansu malamai suna kasa ta gida biyu, waɗansu kasa ta gida uku. Sai su ce akwai al'ubudiyyatul amma, bauta ta kowa da komai. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abdan, duk abin da yake cikin sama ko ƙasa to bawan Allah ne. To kaga wannan musulmi ya shiga ciki, kahiri ya shiga ciki, mutumin ƙwarai ya shiga, mutumin banza ya shiga, ɗan adam, dabbobi, itace, duk waɗannan halittar Allah ce. Dukkan su abid, bayi ne na Allah, dukkan waɗannan halittu, aljannunsu da mutanensu, waɗannan bayi ne. Kaga wannan kuma kowa a ciki daidai wa daidai. Yadda kake halitta da bawan Allah, haka kahi yake halitta da bawan Allah. Ta wannan ɓangaren baka yi shi bai yi ka ba. Ta wannan ɓangaren, ba muna magana ta ɓangaren imani ba. Sai ɓangare na biyu shine al'ubudiyya wadda take mai al-khassa, keɓantacciya. Keɓantacciya shine zaman ka Abdullahi, wato mai ibada da bauta, wanda ya mai da kanshi ƙasa, yake kaskantar da kanshi ga Allah. To nan ba a kwatanta ka da kai. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina, musulmai da kafirai ba a kwatanta, kiyasi ma babu, saboda kai ka yadda kai bawan Allah ne kana bauta, shi kuma ya bijire ya ki bauta ma Allah. Wannan sai a ce ubudiyya khassa. Shine zaka ji Allah ya ce wa ibadur Rahman. Ai ba waɗancan ba ta ubudiyya yake nufi al-mutlaqa ba. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, yana nuni al-ibad nan shine mai bayin shi na gari. To a nan din cikin bayi na gari, al-ubudiyya al-khassa din, ai shi ma mutane na gaba, ana gaban juna. Yanzu taka ubudiyya da ta annabi da ya ce.
To shi yasa waɗansu sai su ce al'ubudiyyar khassa ɗin gida biyu ce. Akwai ta annaba, sai su ce khassatul khassati kenan. An fahimci wannan? Yawwa. Yace wa rasuluhu, gun bawan Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka suna yabon shi suka ce suna ta yabo, ya ce a'a, ku tsaya. Yace kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka yi. Yace inna ma ana abdun, ni bawa ne na Allah. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ku ce bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kenan. Sallallahu alaihi, salatin Allah ya tabbata akan shi, wa ala alihi, da iyallan shi, wa sahbihi, da sahabban shi, wa sallama taslima, wa sallama da aminci, tasliman, aminci wanda yake mazidan, mai karuwa. Mazidan shi ne wanda yake karuwa ko da yaushe. An fahimta? Tayyib, me salatin Allah? Kana yin salati irin naka, Allah yana da salati shi ma da yake. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikun shi suna salati ga annabi alayhi salatu wassalam. Abu al-Aliya ya ce salatin Allah ga annabi shine mai sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Allah ya yabi annabi cikin mala'iku. Ya ka ce Allah ya mawa salati, wato Allah ya jinjina mai a cikin mala'iku. Kaga ai wannan ya ishe ka daraja ce Allah ya yabe ka ko ya jinjina ma a cikin mala'iku. To amma mu kuma in muka yi ma annabi salati, me ma'anar namu salati? Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yi ma annabi salati shine mu roki Allah ya yabe shi cikin mala'ikun kenan. In kai ma annabi ɗaya, to ga kuma Allah zai maka goma. Kamar yadda ya zo a sahihu Muslim, annabi ya ce wanda ya min salati so ɗaya, Allah zai mishi so 10. Alaihi salatu wassalam. Wa ala alihi, tsira da amincin nan su tabbata ala alihi akan iyallan annabi, wa sahbihi, da sahabban annabi. Anan an ambaci sahabbai, an ambaci alihi, kenan sai mu ba kowanne ma'anar shi. Sai mu ce al su ne iyallan gidan annabi, Ahlul Baiti kenan. Matan shi da su alu aliyin, da su alu aqil, da su ali ja'far, da alu Abbas, da mawaliyinsu. An fahimci wannan? Wa sahabihi, sahabban shi. Muka ce sahabi shine wa wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai imani lokacin da ya haɗu da annabi kuma ya mutu akan musulunci. Kenan duk wanda ya haɗu da annabi ba musulmi ba, ba a kiran shi sahabi. Yanzu Abu Jahal, Abu Lahab ba a kiran su sahabbai saboda ba su imani da annabi ba. Kenan wanda ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam kuma yana mai imani da annabi kuma har ya mutu musulmi, wannan shi ake kira sahabi. Jini kan wannan menahikai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wannan duk ba a kiran su sahabbai. Malai ce amma ba'du, bayan wannan, amma ba'd, bayan haka. Wannan kalma muka ce a sunna ita ce ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hudubobin shi da bayanan shi, in ya zo ya khutbatul haja yakan ce amma ba'du, bayan wannan. Kalmar wa ba'du, ba amma ba'du ba, wa ba'du a larabci ana gai, amma dai ba ita tabbata sunna ba. A sunna annabi amma ba'du yake cewa. Sannan malamai sun tattauna wane ne farko wanda ya fara aiki da wannan kalma. Abinda sahihi aka ce annabi Dawud shi ya fara aiki da ita. Wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Fasl al-khitab shine abin da yake rarraba magana. Wato in ka zo kana jawabi, akwai muqaddima, akwai abin da yake biyowa bayan muqaddima. To abin da ake rabe muqaddimar da bayani da shi shi amma ba'du. An fahimci wannan? Sai malai ce fa hadha i'tiqadul firqati an-najiyati al-mansurati ila qiyamis sa'ati Ahlus sunnati wal jama'ati. Sai ce huwa al-imanu billahi. Na ga shi nan za mu tsaya. Ya isa iko. Amma dai salon karatu haka zai ci gaba, ba a gaugawa. Kuma za a tsaya a yi bayani. Tunda daman da yawan ku mun yi shi da su a majalisi, kuma da yawan ku sun biyo abin na almanhajiyar ilmiya. Tun daga usulul salasa, qawaidul arba'a, Kashfush Shubuhat, kitabut tauhid da sauransu. Bai ji ba? Maganar cewa harko wanda ya fara karkasa tauhidi a shi ne Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wannan magana ba mai gayanta sai ɗaya daga cikin mutane biyu.
Ko dai kasurgumin jahili wanda bai san ba menene ilimi, a ko kuma wanda sahibu hawan kawai dan son zuciya. A Sheikh Abdulrazak Al-Badr yana da risala da ya rubuta akan wannan game da karkasa tauhidi. Sannan ban san me yasa mutane suke gudu a ce Sheikh Islam ya fara kasama tauhidi ba. Mu je shi ya fara kasama tauhidi. Me matsalar a ciki? Yanzu me matsalar malami wanda ya zo ya tatabbu, ya yi istiqra'i, ya ce da na bibiyu ayoyi da hadisai na gano abu kaza ya kasu gida uku? Me matsalar shi? To ballantana maganganun su Ibn Jarir at-Tabari suna nuna cewa sun yi ishara zuwa ga wannan taksimi, su Ibn Battah duk sun yi magana kan wannan taksimi din da sauransu. Ba Sheikh Islam ba ne ya fara wannan taksimi din. Ba Sheikh Islam ba ne ya fara wannan taksimi. Sannan su masu inkarin a kasa tauhidi gida uku, ai su ma sun kasa tauhidi. Yanzu misali sufaye a risalar Qushairiyya, in ka karanta a cikin risalar Qushairiyya zaka sun kasama tauhidi. Hatta wannan ‘yan baya-baya su Ibrahim Inyas da sauransu zaka suna kasama tauhidi. Akwai tauhidul amma, akwai tauhidu al-khassa, akwai tauhidu khassatil khassati, duk suna da wannan. An fahimta. Sannan malaman usulul fiqh sun yarda da cewa at-tatabbu wal istiqra in ya zamanto tamun hujja ce bil ittifaq. Har Suyuti sai da na karto ijma'i kan wannan. Da san ko Suyuti sufi ne. Eh na. Da haka kasama tauhidi ba wani iskali ba. Sai dai kamar wani daga cikin su da yake cewa wai da aka ce an kasama tauhidi sai ce wai Allah ne ya kasa gida uku. Shi kenan sai ce aqidar Ahlus sunna kenan ta zamanto kamar irin aqidar nasara cewa wahidun fi sala ko salasun fi wahid ko abin da ya kama da haka. A alhali tauhidi haƙƙin Allah aka ce ya kasu gida uku, ba Allah aka ce ya kasu gida uku ba. An fahimta? Yanzu a rayuwar mu ta 'yan adam, mutum ya zo ya ce mace tana da haƙƙi kan mijinta haƙƙi 15, sai wani ya ce ka kasa mace so 15. Akan wannan ake magana? Yawwa, wannan ababin na rayuwa kenan, ba dan ina son in kamanta Allah da halittu ba. Walillahi almasalul a'la.